Yau ma na kuma dawowa akan maganar hassada, wato akan abubuwan da yake faruwa, yadda hassada ke lalata rayuwar mutum ba tare da mutumin ya sani ba. Shin ka taɓa ganin mutum yana da lafiya, yana da arziki, yana da iyali, amma kullum baya samun kwanciyar hankali? Ka taɓa ganin mutum yana jin zafi idan ya ga wani ya yi nasara, ko kuma ya fi damuwa da rayuwar wasu fiye da nasa? Wannan abin tambaya ne. To abin mamakin shi ne mutane da yawa ba su san cewa hassada tana cin zuciya a hankali ba. Ba ta kashe mutum cikin rana ɗaya, amma kuma tana lalata imaninsa, tana rusa farin cikinsa, tana hana shi samun albarka, har mutum ya wayi gari ya rasa kwanciyar hankali gabaki ɗaya a rayuwarsa. A cikin wannan bidiyon nawa ina son ku biyo ni domin zan muku bayani dalla-dalla game da yadda hassada ke lalata rayuwar mutum ba tare da mutumin ya sani ba. Abin da Alƙur'ani da hadisin Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam suka ce game da ita, da kuma hanyoyin da za ka kare kanka daga wannan mummunar cuta. Kafin mu fara, idan wannan shine karo na farko da ka fara zuwa shafi na, to ka bi mu ka kuma dinga sauraron bidiyon da nake posting, insha Allahu za ka dinga samun abubuwa wanda zai taimake ka. Wato na farko, menene hassada? Hassada ita ce mutum ya ƙi ganin wani yana da wata ni'ima har ya yi burin ni'ima ta gushe daga gare shi. Wannan cuta ce ta zuciya mai hatsari. Mutum na iya ɓoye ta, amma Allah yana sane da abin da ke cikin zukata. Hassada ita ce farkon sabon laifi a tarihi. Wato Iblis ya ƙi yin sujada ne ga Allah, ga Annabi Adam saboda girman kai da hassada. Haka kuma ɗan Annabi Adam, Ƙabilu, ya kashe ɗan uwansa ne Habil saboda hassada. Wannan yana nuna cewa hassada tana iya kai mutum ga manyan laifuka. Hassada tana cin ayyukan alkhairi. Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, "Ku guji hassada domin hassada tana cin ayyukan alkhairi kamar yadda wuta take cin itace." Saboda haka mutum yana iya shafe shekaru yana ibada, amma hassada ta rage masa lada. Hassada tana hana kwanciyar hankali. Mai hassada baya jin daɗin rayuwa. Idan wani ya yi gida sai ya damu, idan wani ya siyi mota sai ya damu, idan wani ya samu aikin yi sai ya damu. Rayuwarsa ta koma kallon rayuwar mutane maimakon ya gyara tasa rayuwar. Hassada tana da albarka, hassada tana hana albarka. Allah yana ƙara ni'ima ga wanda yake da dama. Idan mutum yana ƙin rabon Allah ga wasu, yana nuna rashin gamsuwa da hukuncin Ubangiji. Wannan na iya zama sanadin rasa albarka a rayuwarsa. Wata hassada tana haifar da gulma da ƙarya. Sau da yawa mai hassada zai fara gulma, ƙarya, yaɗa jita-jita, cin mutunci, ƙoƙarin rusa sunan wanda yake hassada. Dukka wa'annan manyan zunubai ne. Hassada tana raba zumunci, iyaye da yara, 'yan uwa, abokai, ma'aurata. Yawancin rikice-rikice suna farawa ne saboda hassada. Wato ina son ku gane wasu alamomin hassada. Ba ka farin ciki idan wani ya yi nasara, kana jin daɗi idan wani ya samu matsala, kana rage darajar nasarar wani, kana yawan kwatanta rayuwarka da ta wasu, kana jin kamar Allah bai yi maka adalci ba. Idan mutum ya ga waɗannan alamomi a zuciyarsa, ya kamata ya gaggauta tuba ga Allah. Yadda za ka kare kanka: ka yawaita godiya ga Allah, ka daina kwatanta rayuwarka da na wasu, ka yi addu'a ga Allah da ya yi maka ni'ima, ka yawaita karatun Alkur'ani, ka nemi gafara Allah akai-akai, ka tuna cewa duniya ta wuce, ka yi addu'a neman tsarkin zuciya. Haka rayuwa ba gasa ba ce ba. Allah ya ba wa kowa arziki, lafiya, ilimi da matsayi gwargwadon hikimarsa. Idan ka yarda da rabon Allah, zuciyarka za ta samu nutsuwa. Amma idan ka ce za ka ci gaba da hassada, kai ne za ta fi shafa, domin kai ne za ka kasance a cikin wahala a koda yaushe, saboda kullum kai ne zuciyarka a cikin hassada. 'Yan uwa musulmi, hassada cuta ce da ba ta bayyana a fuska, amma tana iya rusa zuciyar addini. Mu roƙi Allah ya tsarkaka zukatanmu daga hassada, ya kiyaye mu da girman kai Allah ya sanya mu cikin bayansa masu son alkhairi ga junanmu, ya ba mu zuciya mai tsarki, ya albarkaci rayuwarmu, ya kare mu daga sharrin hasada da masu yin hasada. Amin ya rabbal alamina. Na gode, ni ce taku kullum kamar yadda kuka sani, wato Khadija Mustapha. Na gode.